Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafe da ra'ayi na 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Sunana Adam Suleiman Muhammad a wannan dare da nake maraba lale marhaban da kai mai sauraro, inda za mu kasance a cikin shirin tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku fatan an sha ruwa lafiya.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin yadda za ta kasance. To Salisu, barka da shan ruwa.
Adamu, barka da ya ibada.
Alhamdulillah, da fatan an sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, sai Amin ya hayya
Allah ya karɓi ibadan. Ka san yau an wayi gari da rasuwar shugaban ƙasar Chadi Idris Deby Itno, wanda ya rasu bayan raunuka da ya samu a wani gumurzu da suka yi da 'yan tawaye.
Ba rashi ne ga ita ƙasar Chadin kaɗai ba Adamu, gaba ɗaya nahiyar Afirka ma baki ɗaya ta yi babban rashi biyu bayan rasuwar wannan babban gwarzo kuma tsohon soja a fagen daga kenan.
Ana bayyana shi a matsayin wanda yake jajirtacce duba da tsawon shekarun da ya kwashe yana shugabantar ita ƙasar ta Chadi, tsawon kimanin shekaru 30.
Idan za ka iya tunawa Adamu, a jiya Litinin ne aka tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar Chadin karo na shida, biyu bayan shafe shekaru akalla 30 yana jagorantar ƙasar, wadda a shekarar 2020 ɗin da ta gabata majalisar dokokin ƙasar Chadin ta tabbatar da ƙara masa matsayi daga janar zuwa marshal, mukami kenan mafi kurewa a mataki na soja.
Ya rasu yana da shekaru 68.
To ka san jim kaɗan Adamu bayan ayyana rasuwar tasa, sojoji a ƙasar Chadin suka ƙara tabbatar da naɗin shugaba na riƙon ƙwarya a ƙasar, inda aka tabbatar da ɗansa na cikinsa.
Mai suna Muhammad Idris Deby Itno, wanda yake ɗan shekaru 37 ga haihuwa.
Shugaba ne na riƙon ƙwarya.
Zai yi 'yan watanni ne kafin daga bisani kuma a ga yadda za a yi al'amura su daidaita a ƙasar.
To ka san Adamu, kamar yadda ka tabbatar da cewa ya rasu ne biyu bayan waɗansu raunuka da ya samu yayin wata ziyara da ya kai wa sojoji akan iyakar ita ƙasar Chadin da kuma Libya. Dan samu fafatawa tsakaninsu da 'yan tawaye ko kuma 'yan ta'adda a wannan yanki. Wanda kuma bayan dawowarsa gida ya dan samu jinya ta 'yan kwanaki, a yau kuma Allah ya karɓi rayuwar Idris Deby ɗin, tsohon shugaban ƙasar ta Chadi.
Da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin Adamu, sai dai ka san dan an yi irin wannan babban rashi, dole a cikin rayuwar da zaka ga aka gudanar ba za a rasa waɗansu darussa da ya kamata a ce an ɗauka ba.
Tabbas hakan ce ta bamu dama muka tuntuɓi Malam Kabiru Ibrahim Ɗan Guguwa, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, sashen da yake koyar da tarihi da harkokin ƙasa da ƙasa, wato History and International, wanda muka jefa masa tambayar kowanne darasi musamman 'yan siyasan mu za su iya ɗauka dangane da irin gwagwarmayar da shi marigayi Idris Deby ya gabatar.
To yana cikin abubuwan da yake nagari a tare da shi irin wannan gwagwarmayar da yake yi na shigewa sahun gaba wajen yakar ta'addanci a ƙasa. Sannan kuma akwai abin da ya kamata 'yan siyasa musu kalla shine, wato za ka ga yana ɗaya daga cikin shugaban ƙasar da suka fi kowa daɗewa a Afirka, wajen shekara 30 ko fiye da haka za mu iya cewa yana wannan mulki. Abin da ya kamata 'yan siyasan mu da shugabannin na Afirka su koya shine, shi fa mulki idan ma baka sauka ka bari ba ta zaɓe ko ta wani abu, diya da ka kai da yin manuba da magudi da canza alƙalima na cewa ka daɗe a mulki, to wata rana fa akwai ƙarshe, wataƙila shine mutuwa. Gashi da shi Idris Deby abin da ya faru da shi. Za ka ga cewa misali a ƙasashe irin su ƙasar Turkiya, in ka kalli ƙasar Rasha, Germany, za ka ga su ma za a iya cewa shugabannin sun daɗe, kuma mutane suna iya ƙoƙarin su kwatanta daɗewa waɗannan shugabanni akan wani. Wato akwai ɗan bambanci gaskiya. Mu a Afirka Allah hakika kowa ya san shugabannin ne suke ƙoƙari su yi manuba domin su yi daɗe akan mulkin. Can ko suna ƙoƙarin cewa su yi ayyuka ko kuma su yi wato kare muradun ƙasa da 'yan ƙasa, wanda zai sa 'yan ƙasa su ji cewa ya kamata su gaba da wannan mulkin nasu da suke. Shi yasa za ka ga so da yawa akan yi ƙuri'ar raba gardama a wasu ƙasashen duk lokacin da ake so a canza kundin tsarin mulki ko kuma ake so wani shugaba ya ƙara tsawon mulkinsa. To ina ganin gaskiya wannan darasi ne da ya kamata koya. Sannan kuma duk da cewa Idris Deby mutum ne da ya daɗe akan mulki kuma ana ganin akwai kurakurai, amma zaka ga kasancewarsa jarumi wajen yaƙi da 'yan ta'adda, musamman zaka ga yana da kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa da wasu ragowar ƙasashe na yammaci Turai, saboda yadda yake taimakawa wajen yaƙi da wannan 'yan ta'adda. Shi yasa ake ganin jajircewarsa ce ta sa ƙasarsa take da wato yunƙurin koyaushe ta ga ta yi maganin ta'addanci da yake bullowa ƙasar.
To kaji ta bakin Malam Kabiru Ibrahim Ɗangugo kenan, malami a sashen tarihi da kuma Nazarin harkokin ƙasa da ƙasa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano.
To da wannan ina ga kai tsaye sai mu dawo siyasar ƙasa kuma mu fara da leƙa jam'iyyar APC mai mulki.
Jami'ar APC mai mulki, kasan Adamu, a yanzu haka tana da shekaru 6 da kamawa biyo bayan karɓar ragaman mulkin daga hannun jam'iyyar PDP da ta shafe shekaru 16.
Sai dai ka san al'ummar ƙasa suna ta kokawa bisa yadda ake kallon gazawa ta fuskar yadda ita kanta gwamnatin ta APC ta karɓi mulki da kuma halin da yanzu al'ummar ƙasa suke ciki.
Wato wannan gazawa, Adamu, ta tsallake ga 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP, yanzu hatta 'ya'yan jam'iyyar APC suna nuna gazawar gwamnatin a cikin gida.
Sai dai a ce an daɗa ƙara samun su, tunda a baya ma dama akwai waɗanda suna cikin gwamnatin kuma an yi ba daidai ba.
amma suna nunawa cewa gwamnatin To a tare da haka kuma akwai masu haƙuƙurtar da al'umma biyu bayan irin yadda aka gaza cika alƙawurkan da aka ɗauka wa al'umma tun ma gabanin shi zaɓen a 2010.
To mu fara ga waɗanda suke haƙurƙurtar da al'ummar ƙasa bisa halin da ita gwamnatin take a ci gaba da gudanar da jan ragamar al'ummar Najeriya.
To ka san Honorable Faruk Adamu Aliyu tsohon wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Buji da Birnin Kudu ne a zauren majalisar tarayya.
Kuma ɗaya daga cikin jagorori a jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya.
Da muka zo a gwamnatance, tsakani da Allah ba mu taɓa zaton lalacewa ta kai da mu gani ba. Kuma har ilau su kansu wanda suka bar mulkin, adalcin za mu musu shine wato wani abun ba za ka sani ba sai ka je gurin gaskiya. Akwai wasu abubuwa da dama da muka ringa su kan waccan gwamnati da shi, to ashe rashin sani ne. Da muka zo muga ashe abin gaskiya ya wuce duk yadda ake zato.
Kamar kun yaba mai kenan da yanzu da kuka ga yadda al'amarin yake.
Ba wai ba masa muka yi ba, bambancin shine rashin bayani. Misali, ba su yi wa 'yan ƙasa bayanin wani abubuwan da muka gani ba, shine bambancin. Kamar yanzu yadda muka yi, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, ko ba kuma ba za ka kama mu da cewa mai bayani ba. In an gamsu shi kenan. Kuma da yake demokradiyya ake da abubuwan nan, yadda misali muka zo muka kori Jonathan, idan 'yan Najeriya ba su gamsu da abin da muke ba, suna da dama an tashi wani zaɓen zaɓo ta jam'iyyar.
A wancan shekarar kusan ƙarshe ƙarshen ta da bakinka ka fito ka ba 'yan Najeriya haƙurin halin da ake ciki, kuma ka ce abubuwa za su yi kyau, amma kamar bincike na nuna al'amuran ma ƙara dagulewa suke.
To har yanzu ma ana ƙara ba 'yan Najeriya haƙuri, ban daina ba, ai ba zan daina bayarwa ba, saboda muna da gwamnati, mu ne da mulki, mu muka ce za mu iya, mu aka arawa rana mu yi. Akwai abubuwa dama waɗanda mutane suna ganin ba a kyauta musu ba, saboda haka dole mu ba da haƙuri mana. Misali harkar tsaro ɗin nan, tsakani da Allah abin ya ƙara taɓarɓarewa a wasu ɓangarorin, wasu ɓangarorin an samu ci gaba. To kaga in baka ba mutum haƙuri ba, ya za ka yi? Dole ne ka ba mutane, kuma har yanzu muna ba wa mutane haƙuri.
Honorable, 'yan Najeriya fa lokacin da kake ba da haƙurin nan cewa suke kamar wani rainin wayo ne da suka ba ku ƙuri'a, ba ku ce musu za ku ba su haƙuri ba.
Eh, gaskiya ne. Ina nufin dama ba mu faɗa ba, ai kamar da na faɗa maka da muka taho akwai abubuwa da yawa da ba mu san da su ba. Kuma idan 'yan Najeriya sun ce renin wayo ne ruwansu, ba za ka hana mutum ya ce wai ba renin wayo ba ne, ko kamar babu abin da ba mu faɗa ba da muka yi siyasa.
Faruku Adamu Aliyu kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a tarayyar Najeriya.
Ka so ka ce jigo a jam'iyyar APC, kuma ka cinye masa Honorable Adamu.
Honorable Faruku Adamu.
To amma yana wannan batu ne, Adamu, a lokaci guda akwai 'ya'yan jam'iyyar APC da har yanzu sun ce fa zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen har yanzu kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Kamar yadda muka ji Sagir Mai Shinku yana bayyanawa ba.
Lokacin da muke so ba har yanzu duk wani system da yake ya lalace, sata kuɗi ake kawai, babu wani abu da ake yi na ku gani. Muka roki Allah, Allah ya kawo mana Buhari. Amma lokacin da izo, saboda ya ɗau hanya na gyaran ƙasar, me abin da ya fara yi shine magana yaƙi da cin hanci da rashawa. Tsarin da Buhari ya ɗauko da shi na kan na magana yaƙi da rashin hanci da rashawa shine na yin single account, wanda ake cewa account guda ɗaya na dukkan wani kamfani. Mun ga inda ya dinga tatsan kuɗaɗe cikin manyan kuɗaɗe, ba za mu manta da irin minista ba irin su Diezani da manya-manyan masu kuɗi wanda ba a faɗe su ba, manya-manyan wanda suka yi mulki a ƙasar irin su Obasanjo, su Atiku. Dole sai da aka matsa su kamfanonin su kawai sai dai su kwani kuɗi, sai da suka dawo da kuɗaɗe. Dole aka tsaye da ɓanna, aka dakatar da wannan. Amma ka manta su suka yi ta yaƙi da Buhari akan ba zai ga ba za a ga cigaba a ƙasar nan ba. Amma magana cigaba, Allah ya sani Buhari ya kawo mana cigaba. Idan ka ɗauki maganar noma, duk wata ƙasa tana alfahari ta ciyar da kanta. Alhamdulillah, Najeriya yanzu muna ci da kanmu. Duk da ana cewa abinci yana yin tsada, amma ka shiga dukkanin kasuwanmu, ka shiga dukkanin dazuzzukan mu, ka ga inda ake noma, ka ga inda abinci yake. Alhamdulillah, abinci a wadata yake.
To kaji Alhaji Sagir Mai Shinku, ɗaya daga cikin masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC.
'Yan laya ta yi wa kyan rufi kenan.
Sosai ko, ya ce ai har yanzu ba su gaji da shugaban ba.
Kasan yana wannan batu ne a yayin da ɗan saran Kano Alhaji Gambo Abdullahi ɗan Fas shi ma yake kallon gazawar ita gwamnatin.
Shi yana ganin babu dalilin da za a ce a ƙasa kamar Najeriya wai wani mutum guda ko kuma wasu 'yan tsirarin mutane ne ke juya ita ƙasar, idan an yi duba da tarin matsalolin da ake fuskanta a wannan yanayi.
Ya kamata shugaban ƙasa ya duba Najeriya, ya duba kuma har da Najeriya take ciki, ya tabbatar da cewa duk yadda za a yi ya sa ido da baki da hannu a kan gudanar da mulkin ƙasar nan, domin sa ido da shiru ba za ta kai ga ko ina ba. Yau a ce an waye gari waɗannan ƙabila suna cewa sai an raba ƙasa, waɗannan suna sai an raba ƙasa, a ce kuma an yi shiru, ga kinafin, ga sace-sace, ga abubuwa sun yawa, a ce ana zura ido. To ƙasar na ba ta haihuwar da ɗa mai idon ba.
Anya hakimi, a ce kuwa an zira ido idan aka yi la'akari da irin bayanin da shi shugaban ya yi na cewa gwamnatinsa za ta ɗora daga inda ta tsaya a lokacin da ya dawo daga ƙasar Birtaniya daga wajen likitoci.
Ba har da ba ɗora ba. Kana so ka je ka tsina ka shiga tashi hankali. Sokoto ko ina ba daɗi. Saboda haka hafsoshin sojojin nan dole shugaban ƙasa ya zauna da su, a zauna da majalisar zartawa ta ƙasa da majalisar tsaro ta ƙasa, a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka.
Zaman da ake da su ba ku gamsu da irin matakan da ake ɗauka ba ne?
A ai kullum sai ka ji an ce ba fa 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 sai ka ji shiru. Dole a zauna a gano bakin zara.
Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas, ɗaya daga cikin dattawa 'yan kasuwa a nan jihar Kano.
To Adamu, da yake ɗan fas ɗin ya taɓa wani ɓangare na sha'anin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Akwai raguwar ɓangarori na al'umma da ke ci gaba da lalubo bakin zare ko kuma hanyoyin da za a bi domin a ga cewa an magance waɗannan matsaloli na tsaro da ke damun ƙasar, musamman ma a yankin arewacin Najeriya.
Musamman yadda ake gani abubuwan kullum yana daɗa ƙamari ta wasu ɓangarorin.
To dalili kenan da a yau wata ƙungiya mai suna Searchlight ta shirya wani gangami na musamman na masu ruwa da tsaki akan sha'anin tsaron domin wayar da kan al'umma kan hanyoyin da za a bi domin a lalubo waɗannan matsaloli da suka daɗe suna damun al'umma.
A nan ne muka ji ɗaya daga cikin masana harkokin tsaro, Awwal Durumin Iya, yana tsokaci dangane da dalilin da ya sanya suka ga dacewar shirya wannan taron da kuma hanyoyin da za a bi domin kowa ya zo a dama da shi a kawo ƙarshen halin taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta.
Muna faɗakar da mutane cewa daina biyan kuɗin fansa shine mafi abu mai amfani wanda zai kawo sauƙin daina harkokin kidnapping ɗin nan, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a samar da jami'an tsaro na cikin dazuzzuka wanda ake kira forest marshal. To shi ma zai ƙara taimakawa wajen rage harkokin kidnapping ɗin nan da ake. Sai na uku, Center for Intelligence Research, wata cibiya ta karɓar bayanan sirri wacce za a ringa gudanar da ita kafin faruwar laifin wata 3 ko wata 1 kan laifin ya faru, an gano laifin zai faru, an ɗauki mataki akan faruwarsa.
Kira da kai akan kada mutane su dinga biyan kuɗin fansa idan an yi garkuwa da 'yan uwansu, wannan baya zama a matsayin wata barazana ga rayukansu mutanen da aka yi garkuwa da su?
Ka san cewa duk abin da za ka yi dama sai ka tashi tsaye ka dage. Duk lokacin da aka ce an daina biyan kuɗin fansa, za su yi barazanar ɗan wasu abubuwa ko kashe rayuka waɗanda ke hannunsu. Amfanin biyan kuɗin fansan a wajensu shine su samu makamai, su samu kuɗaɗen da za su shaye-shaye, su ƙara yawan ƙarfin yin kidnapping ɗin.
To kaji Detective Awwal Durumin Iya, ɗaya daga cikin masana fannin tsaro a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Da wannan kuma sai mu leƙa kan dambarwar da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP.
Ka san tun lokacin da aka tashi baran-baran ga wancan zaɓe na shugabancin jam'iyyar APC shiyar arewa maso yamma, har yanzu tsuguna bata ƙare ba tsakanin su kansu 'ya'yan jam'iyyar ta APC, domin wani sabon babi ne na faɗin faɗa yake neman ɓarkewa tsakanin jagororin da kuma su kansu magoya baya.
Ɗaya daga cikin matsalolin shine batun zargi da aka yi wa gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal na siya wa Sanata Bello Hayatu Gwarzo fom ɗin takarar shugabancin wato jam'iyyar a shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa. Idan za ka yi tunawa kuma, Comrade Aminu Abdulsalam ya tabbatar da wannan zargi.
Kafin zaɓe mutane sun daga Kaduna nan na ji mutane suna ta magana cewa akwai motsi, akwai yunkuri a ƙasa, Aminu Waziri Tambuwal ya kamata a ja hankalinsa, abin da yake bai kamata ba zai kawo rudami a jam'iyyar. Duk na ɗauka kawai ɗaya daga cikin abubuwa ne da sukan taho na lokacin abu irin wannan na zaɓe a cikin jam'iyya a samu rudami. Kuma abin mamaki, duk abin nan da ake faɗa kwanaki kafin lokacin zaɓen sai gashi ya zo ya tabbata cewa Aminu Waziri Tambuwal ya sai fom ya ba wani a jihar Kano, ya ce a cike masa zai takara. Ya zama yankan baya, ya zama cin fuska mu ga shugabancin jam'iyyar PDP na jihar Kano.
Comrade Aminu Abdulsalam, ɗan jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar tasa.
To ka san ba shi ne mutum na farko da ya wannan zargi ba, shi kansa madugun Kwankwasiyar ya zargi shi Aminu Waziri Tambuwal ɗin, wanda kuma shi ma a karan kansa ya fito ya kare kansa.
Ya zargi
Amma magoya bayan sa irin sa Anas Abba Dala sun ce su ma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fitowa su haska wa al'umma cewa gwamna Aminu Waziri Tambuwal fa ba shi da hannu kan wancan zargi da ake masa.
Tun da aka fara dimokuraɗiyya har zuwa yau, babu inna Alhaji Aminu Waziri Tambuwal isa bakinsa a cikin harkar da ta shafi jihar Kano ko wata jiha ma, kai hatta da jiharsa ta Sokoto. Duk inda ije ita ana husuma ko ana tayar da hankali tsakankanin al'umma, zama ike yi yayi sulhu tsakankanin wannan al'umma. Su 'yan Kwankwasiya da suke cewa gwamna Aminu Waziri Tambuwal shi isewa Bello Hayatu Gwarzo fom domin izo ya tsaya takara, shi a karan kankin kansa Sanata Tsaure, wanda shine sakataren jam'iyyar PDP na Najeriya gaba ɗaya, ya gaya musu cewar ba gaskiya bane, domin sun yi magana baka da baka da shi mai girma gwamna Alhaji Aminu Waziri Tambuwal. Ya gaya masa tsakaninsa da Allah, Allah zai masa shaida, bai sewa Sanata Bello Hayatu Gwarzo wannan fom da suke zargi ba. In kaga Aminu Waziri Tambuwal a wata jihar ya shiga, to jam'iyyar PDP ta ƙasa ita ta wakilta shi ije iwa 'yan jam'iyyar su sulhu a tsakankanin fitinar da take faruwa tsakaninsu. Misali, ɗauki jihar Jigawa, mai girma Alhaji Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, sun samu saɓani da yaransa Aminu Ringim. Mai girma Matawalle Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal shine itafi kafa da kafa ije domin i zauna da su, i musu sulhu.
Anas Abba Dala, ɗan jam'iyyar APC daga nan jihar Kano wanda ya tsallaka jihar Sokoto.
A cikin jam'iyyar PDP. To Adamu, daga wannan batu mu dawo kan batun cin gajiyar wakilci da al'ummar ƙananan hukumomi ko kuma ɓangaren mazaɓu ke ci gaba da samu daga wakilansu na tarayya.
Mu ɗeƙa gurin ziyarar gani da ido da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Bunkure da Kibiya, wato Honorable Kabiru Alhassan yayi jiya na duba wannan aikin gada ta Himar, wadda ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda aikin yake tafiyar wahainiya.
Cikin tawagar da suka raka shi Honorable ɗan akwai Dr. Yahaya Isa Bunkure, shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Ya ce aiki ne da zai taimaka wa al'ummar wannan yanki ainin, shi ya sa ma wakilin na Ranar Kibiyar Bunkure ya ga cewa ba zai kasa a guye ba sai ya bibiyar da aikin yake ci gaba da gudana.
Duk abin da ya sa a gaba na al'umma, to wannan abin shine a gabansa. Saboda haka dole mu gode masa kuma mu daɗa ƙarfafa masa gwiwa cewa irin wannan abin da yake yi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, musamman mutumin da yake yin irin wannan abin a wannan matakin da yake kai. To idan aka ce ya zama gwamna, Allah kaɗai ya san irin tagomacin da za mu samu daga gare shi. Mai girma Turaki, Allah ya daɗa ƙarfafa gwiwarka. Idan su suna da ƙoƙarin su ba mu temporary ɗin nan, kuma Turaki yana da ƙoƙarin ya yi wa mai girma gwamna magana cewa a gama aikin nan akan lokaci, to dole sai mu talakawa kuma mun ba su haɗin kai. Gashi an samu aikin nan yana tafiya daidai. Da fatan cewa wannan ma'aikata ta Works, permanent secretary, muna fatan cewa za a duba da wannan zuwa da Turaki yayi, ba sai ya ƙara zuwa ba, sai dai a gayyace shi mu rako shi wajen ƙaddamar da buɗe ita wannan gada ɗin.
Dr. Yahaya Isa Bunkure kenan, shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da kenan jihar Kano.
A ci gaba da yaba wa wakilan.
Mu sake leƙawa fadar gwamnatin jihar Kano ta gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
A ƙarshen makon da ya gabata ne wakilan al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Nasiru Al-Ahmad, shi ma ya raba naira 10,000 ga waɗansu matasa da kuma masu buƙata ta musamman har su kimanin 1,000.
A yayin taron ne, Salisu, muka ji shugaban riko na jam'iyyar APC ta jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, yana bayyana cewa wakilin ya yi tarayya da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wajen gabatar da ayyukan alkhairi a nan jihar Kano.
Gashi muna ganin ɗan majalisar Nasarawa yana kwatanta irin abin da gwamna ya. Mai girma gwamna, ni dai tun da nake shugaban jam'iyya ban taɓa ganin ɗan majalisa ya ɗauki mutum 5,000 an musu empowerment. Amma wataƙila don ina ta mai girma gwamna ina ta tunani, wai shi ɗan majalisar nan ya aka ne ya ci zaɓe sau ɗaya, ya ci sau biyu, ya ci sau uku, ya ci sau huɗu, ya ci sau biyar, ya ci sau. To sai yanzu na gane bakin zaren mai girma gwamna, ashe irin hanyar ka ya ɗauka shi sa ake kai labari, mai girma gwamna. Don haka a madadin jam'iyyar APC na jihar Kano, mai girma gwamna, ina son amfani da wannan kira ga 'yan uwanmu ragowar shugabanni, musamman zaɓaɓɓu, tun daga kan kansila har zuwa chairman har zuwa ɗan majalisar jiha da tarayya da sanatoci. A yi koyi da wannan abin da mai girma gwamna, a taimaka a mutane. Ba ki da gashin wance ake cewa ko ba za ki kitson wance ba, amma dai kowa sai ya yi daidai ƙarfinsa, daidai inda yake. Kansila ya taimaka a mutane daidai ƙarfinsa, wannan zai taimaka mana, zai taimaka a jam'iyya.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban riko na jam'iyyar APC jihar Kano.
To daidai lokacin da shi Honorable Abdullahi Abbas yake wannan jinjina ga shi ɗan majalisar tarayya na Nasarawa, shi kuwa SA Umar Mai Rice jiyo shi maka yana jefa wani ƙalubale.
Kalubale ne akan cewa gwamna ya karatun ta nutsu a cikin shugabannin ƙananan hukumomi. Akwai masu ƙoƙarin yin tarayya da shi wajen more rayuwar lamba ɗaya, musamman idan aka yi la'akari da irin motocin da ya ce suka fara hawa.
Wanda yake ganin kamar yana nema ya wuce makaɗi da rawa.
Mai girma gwamna, kujerarka kujera ce mafi daraja a jihar Kano. A ce wani ɗan taka haye a cikin gwamnatin nan. Ba mu ma san lokacin da aka karɓe jam'iyyar ba, kaddara ta sa an zo an ba shi dama. Wai har ya je ya sai irin motar da gwamna yake hawa. Irin dagin nan da yake gaban motar gwamna shi ma ya sa wai ya rubuta wai executive chairman. Har ma yana can muna zargin yana cika baki yana cewa ba zai ma tare a office ba, sai ya shirya office ɗinsa kamar na gwamna. To muna so mu gaya maka, chairman ba a gwamna biyu a jihar Kano. Duk wanda kake tunanin kuma zai ɗaure maka gindi ka zo ka ci mutuncin gwamna ko 'ya'yan ahalin gwamna, to da mu za ka yi karo. Kuma da wannan duk ɗan midiya na jihar Kano tan azumi ne Allah kan bayan sallah sai mun zare takunkumi. Wannan abin da wannan ciyaman ɗin yayi ba daidai bane, ka hau irin motar da gwamna yake hawa saboda kai kana ganin ka samu dama, za mu zuba maka ido.
Wai riga kake ɗinka ba wuya da
Riga ce babu wuya, amma bari mu farke ta. Wannan ciyaman ɗin na Ungwaggo Ramat da shi muke, ka je ka ga motar da yake yawo a kanta, irin dagin nan na gaban gwamna da ake sa executive gwamna, shi ya sa wa executive chairman. To muna gaya maka ba a gwamna biyu a jihar
To laifi ne tunda watakila idan da kuɗinsa kuma ya siyi mota.
Idan ma da kuɗin sai siya, ya kamata idar da gwamna. Da wannan ma ina kira ai ga yan falsafa na irin Hayatu Jantile, muna kira ga irin su Abbati Bako, su Professor Sheka, lalle ku fito ku yi falsafa. Shin ya halatta wani wanda yake gani ya sai irin motar gwamna, kalan motar gwamna, irin dagin gaban gwamna, dan yana ganin shi chairman ne ko kansila ya tara kuɗi?
To kaji Umar Mai Rice, ɗaya daga cikin masu taimakawa gwamnatin jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan harkokin yaɗa labarai.
Ina ga daga bayanan na Mai Rice, bari kuma mu ɗauki kalaman takwaransa na jam'iyyar tasa ta APC, Ado Yelo Mai TV, shugaban ƙungiyar APC Integrity a nan jihar Kano.
Kalamai zo da su na yaba wa shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Dan Agundi, wanda yake ganin cewa matsayin da yake kai a jihar Kano wajen taimakawa al'umma ya cancanci a bashi kujerar ma da tafi wannan.
Duba da yadda yake da basira da kuma yadda yake bijiro da sababbin tsare-tsaren da za su ce da jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano gaba. Babu shakka dukkanin al'ummar jihar Kano shaida ne kasancewar mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi a matsayin shugaban hukumar Karota ta jihar Kano a wata 3 kacal kowa ya shiga taitayinsa. Bugu da ƙari, danƙa ragamar shugabancin hukumar Consumer Protection Council ta jihar Kano ga mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi a wata 3 kacal kowa ya ga aikinta a zahiri. Babu shakka da Allah zai sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka tsaye da mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi da barista Muhimmi Gajiri Magada matsayin gwamna da mataimakin gwamna, to da ka ajiye kware a gurbinta. Duk da dai da ni da barista Muhimmi Gajiri Gado ba ma ga maciji ba ma jituwa, amma wannan ba za ta hana fito da gaskiyar nagartar da yake da ita ba. Ina kira ga mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi da ka ajiye tallan ɗan takarar gwamnan da ka ɗauko, ka fito mu yi tallan ka matsayin gwamnan jihar Kano, domin a gurin Allah muke nema. Kuma wannan kira za mu ci gaba, ba za mu tsaya ba har sai burin ya cika.
Ado Yelo Mai TV, shugaban ƙungiyar APC Integrity. To amma kaji Salisu yana a bashi kujerar da tafi wannan, wace kujera kenan?
To ai kaga yayi bayani, ya ce watakila idan ma da hali ya gaji buzan shi lamba ɗayan kenan.
To shi ma yana ya bi sahu kenan.
To ya bi sahu, kuma ya ce a haɗa shi da Muhi.
To.
Da mutu da wannan makarkare da siyasar 'yan kasuwa.
Inda za mu ɗauki kalaman Zubairu Mansur Jinga, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar 'yan tebura mall da ke kasuwar Kantin Kwari.
Amma fa ta karafuna Adamu. Ya zo ne domin ƙara tabbatar da ci gaba da godiyarsu ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗi da mai ɗakinsa.
Bisa tabbatar da su da aka yi a matsuguninsu na dindindin.
Mai girma gwamna, a madadin waɗannan mazauna 'yan tebura mall na karafuna suna ƙare maka godiya da bajinta akan tabbatar da alkawarinka da kai na tabbatar da mu a wannan guri namu na filin fakin mai albarka. Godiya ta musamman ga gwaggon Kanawa, Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi akan yadda kike ta ɗawainiya da mu 'ya'yanki akan sai kin ga mun kasance a matsayin mu na masu neman namu na kanmu.
Ita gwaggon wane gudunmawa ta baku har kuke mata godiya?
Ai ita gwaggwa ita ce duk uwarmu gabaki ɗaya, saboda ita babban Bakin cikinta da ɓacin ranta a ce yau gashi mutum yana zaman banza bai da abin yi. To mu kuma sai muka kasance mu ne wa'anda mai girma gwamna ya gina mana guri a filin fakin, muna zaune a ƙasa. Don haka muke ƙara yabawa mai girma MD na Kantin Kwari, shine ubanmu na kusa da mu mai share hawayen mu, sannan kuma da mai girma MD na KNUPDA. A madadin mu da muke zaune a wannan guri namu mai albarka, muke godiya da bangajiya da dukkan wani mai ƙaunar ya ga mun kasance a wannan gurin. Sannan kuma kamar yadda wasu suke ta maganganun cewar ai mai girma gwamna ai kaza da kaza akan wannan inda muke da zama, mu mun tabbatar da cewar mai girma gwamna ya zo ya kaddamar da mu a wannan guri shekara 3 da suka shige. Don haka muna godiya da yadda kai mana, Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Zubairu Mansur Jangau kenan, shugaban ƙungiyar 'yan tebura mall na karafuna da ke kasuwar Kantin Kwari a filin fakin.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin Adam Suleiman da ya kasance wanda muka gabatar da shirin a wannan lokaci da shugaban shirin Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Ishaq Dan Uwarano, Khalid Shatima, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Ummu Suleiman. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sahur lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.